Bismillahirrahmanirrahim. Kullalliya kashi na 14. Tamkar gawa haka suka ɗauki Rumana ɗin tare da mayar da ita a cikin gidansu. Amar kuwa duk ya ma kasa zaune ne kasa tsaye. Ko yanzu fitowa ya domin ya duba ko lafiya har yanzu Bintu bata dawo daga aiken da ya mata ba. Jikin shi ne ya bashi cewa ya juya bayan shi. Da sauri ya juya, nan kuma ya hango Rumana ɗin kwance babu alamar rayuwa a tattare da ita. Ruƙayya ya shiga kwala mai kira cike da kuma tashin hankali abin da ke faruwa. Ba ƙaramin mamaki ce ba, domin kuwa su shaida ne babu wanda ya shigo gidan nan bare kuma su yi tunanin shi ya ajiye masu Rumana. Da dai suka ga su da wata mafita, asibiti suka nufa da Rumana ɗin. Emergency suka ajiye ta tare da sanya mata oxygen domin ceto numfashinta, amma abin da zai baka mamaki, a na'ura ga numfashinta nan na tafiya, amma a zahiri kuma ba ta numfashi. Wannan al'amari ya ƙara rikitar da duk wani likita na cikin asibitin nan, domin ba su taɓa haɗuwa da mai jiya makamancin haka ba. Tun cikin dare suke abu guda ɗaya har safiya ta yi, amma kuma babu wani ci gaba. Daga ƙarshe ma kuma na'urar da ke taimaka mata ɗin ta numfashin tarwatsewa ta yi. Sahajiya Babba da kuma sauran 'yan uwa nan suka kuma ci gaba da zarya cikin asibiti domin kuma duba lafiyar Rumana. Yau kimanin mako ɗaya da kwantar da Rumana ɗan, amma kuma bata farka ba. Ga ta dai a raye, amma kuma bata motsi, zuciyarta ce kaɗai ke aiki. Ganin wannan ciwo ya kiya ne ya sanya suka sallami Rumana tare da shawartar shi da ya je ya yi mata maganin Hausa, domin ciwon ta ba na asibiti ba ne. Bayan dawowar tasu ne kuma gida mahaifiyar Rukayya ɗin ke shawartar shi akan ya dage ya nemo malaman addini domin ceto rayuwar Rumana. Ta ɓangaren Juzam kuwa, yau masarauta a hargitse take, domin a yau ne Juzam ya yi alkawarin tafiya jejin Karkus domin samo makarin hatsabibiyar hoda. Jejin Karkus dai wani irin jeji ne da akalla za ka yi shekaru kafin ka samu damar shigar shi. Mutum bai isa ma ya shiga wannan jejin ba, ko aljanu ma sai dai hatsabibbai. Izma tare da Yarima Juzam su ne suka fantsama nemo maganin ba tare da sanin mai martaba ba. Hankalin mahaifiyar Juzam ya yi matuƙar tashi, musamman ma da ta fuskanci kamar ƙaiƙayi ne zai koma kan mashekiya. Wato dai ɗanta zai saka rayuwar shi ne a hatsari. Sanin kanta ne a wannan tafiya za a kwashe shekaru 15,000 ne kafin kuma a ƙarasa jejin. Amma da yake Juzam aljani ne, shekaru 10,000 za su yi, wanda kuma hakan zai yi daidai da ranar Rumana ce za ta cika shekaru 25 a duniya. Alwashi mahaifiyar Juzam ɗin ta ɗauka kafin kuma dawowar Juzam sai ta ga bayan Rumana. Hindu kuwa tana daga cikin toilet ta ji kuma kamar su Hussein sun miƙe, don haka a gaggauce ta fito. Nan fa ta iske sun yi tsaitsaye suna shirin gwabza faɗa. Da sauri ta shiga tsakankanin nasu ne tare da jan Hassan, domin shi ne dai mai zuciyar. Me kuke kuma so ku mayar da kawunan ku ne? Jiya jiyan nan fa aka sallamo ku daga asibiti, amma kuke so kuma ku sake wani faɗa? Hindu ce ta faɗa cike da jimami. Ba tare da sun matanka mata ba, kowa ya koma mazaunin shi yana mayar da numfashi. Habiba ce ta fito tare da bangaje Hindu ta fice daga cikin gidan. Inda sabo Hindu ma ta riga ta saba da halin Habiba, domin abin da Habiba ɗin ke mata ko wanda suke kishi ma ba ta yi mata shi. Gana Hassan zai bi bayan Habiba ɗin ya sa Hindu riƙe mashi hannu. Ki bar ni yau in koya ma Habiba hankali. Matsayin mahaifiyar mu kike, amma kuma tun muna ƙananu muke ganin tana yi maki haka. Hassan ya ƙarasa magana. A'a Hassan, Habiba a matsayin mahaifiyarku take. Ba ni so a ce saɓani, ba ni so a ce saboda ni kun samu matsala da ƙanwar mahaifiyar taku. Hindu ta ƙarasa maganar da ƙaryayyen murya. Duk abin nan da ake, mahaifiyar Hassan ɗin na laɓe jikin ƙofa tana ji. Tabbas ta san Habiba bata kyautawa, ba ta kyautawa. Amma ta rasa ta ina ne za ta taro wannan matsalar. Babban abin da ke ci mata tuwo a ƙwarya shine rashin jituwar yaran nata na yaranta da Habiba. Tana ƙaunar abokiyar zamanta saboda yadda take ƙaunar yaranta har yau. Kwanan Hassan 7 jiki kuma ya warware, sauƙi ya samu. Don haka har sun koma kasuwa gurin mahaifinsu inda suke taya shi aikin kasuwanci, domin Ubangiji ya buɗa mashi a yanzu akalla kuma shagunan shi uku a kasuwa. Habiba dai bata haƙura ba sai da ta yi nasarar jan hankalin yayar tata suka nufi wajen wani boka. Suna shiga wurin bokan na ya shiga rattaba masu bayanin su ba tare da kuma sun faɗa mashi ba. Nan fa imanin mahaifiyarsa Hassan ɗin ya samu tawaya.
Ta fara aminta da kuma zancen bokan. Yaranki suna cikin matsala, domin a binciken da na yi na hango akwai mutuwa nan gaba. Cikin biyu dole ne a ɗaya, ko dai ki mutu ko kuma cikin yaran ɗaya ya mutu. A can baya kuma cikin ku akwai wanda ya aikata wani ɓoyayyen al'amari wanda na kasa gane ko na menene. Kun aikata abin da gashi nan yana kuma bibiyar yaran naku. Da haka ki kwana da sanin mutuwa ta kusanto wannan ahali naku. Kullalliyar da kuka kulla cikin ku ko ukun nan, ko dai yake ko Hindu ko kuma mahaifinsu, ba shakka akwai wata kullalliya da kuka aikata a baya. Bokan ya karasa magana tare da kallon su Habiba ɗin. Wata mummunar faduwar gaba ce mahaifiyarsa Hassan ta yi, domin kuwa zantukan bokan sun matuƙar kulle mata kai. Shin waye ya aikata wani abu a cikinsu da yake ta bibiyar ahalinsu? Maganar boka ce ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ta faɗa. Ga wannan maganin, ki tabbatar sai yaranki suna barci za ki barbaɗa domin rage wutar gabar da ke tsaruruwa a tsakankaninsu. Gargaɗin da zan maki shine kada kuma ki kuskura ki bari yaranki su ga wannan maganin a yayin da kike zuba shi. In suka ga wannan maganin, kashinki ya bushe, domin wani mummunan abu ne zai same ki. Kada ki kuka kuma da ni. Shin kin amince? Eh, na amince. Kuɗi suka zazzage bokan domin abubuwan da ya buƙata ba su san inda za su samu su ba. Ko da Maimuna ta dawo gida sai ta tsargu, tana kuma ganin kamar an san daga inda take, domin shine zuwanta na farko da ta yi gidan boka. Allah ka kiyashe mu da aikata shirka, ka kuma tsare mana imaninmu, amin ya Allah. Alhaji Namadi kuwa yana ya ma rasa mike mashi daɗi, domin a 'yan kwanaki na ya rasa gane inda Maimuna ta dosa. Sai da ya bari sun shiga ɗaki sannan ya fara tambayar Maimuna, me ke damun ki? Ko ana maki wani abu ne da nake ko ana maki wani abu ne da ke ɓata maki a cikin gidan nan? Maimuna, kin bullo da wasu sabbin halaye, ki sanar da ni damuwarki. Babu abin da ke damuna kamar wannan matsalar ta Hassan. Ina ji tamkar in haɗa zuciyata in mutu saboda wannan hali da nake ganin yarana a ciki. Ta ƙarasa maganar da karyayyen muryarta. Addu'a ita ce maganin komai, mu ɗauki wannan a matsayin ƙaddara, domin babu ta kuma inda Allah bai jarabtar bawan shi, cewar Alhaji Namadi. Ganin hankalinta a tashe ne har tana kuma ƙoƙarin kuka ya sa shi fara mata nasiha mai kwantar da hankali, ya samu dai ta natsu. Dare ya raba, baka jin sautin komai sai kukan karnuka. A hankali Maimunatu ta sako daga saman gadon, ta lallaba a hankali ta fice. Kai tsaye ɗakin su Hassan, to ku gafarce ni. Kai tsaye ɗakin Hassan ta dosa, a hankali ko ta tura ƙofar, ganin duk bacci suke sanya ta ji wani farin ciki ya lulluɓe ta. Kwance maganin ta fara ta barbaɗa shi. Mama, me kike barbaɗa mana kuma a cikin ɗaki? Ta tsinkawa muryar Hussein na faɗa. Tsabar ruɗiya da firgici nan Maimunatu ta saki sauran maganin ya ɓari. Turƙa shi. To, bari mu koma wurin Aslamiya da ke cikin filin ƙwallo. Ƙarar da Aslamiya ɗin ta fasa ita ce ta yi sanadiyar firgitar ɗaliban da ke cikin filin bol ɗin. Aslamiya da ke kwance, goshinta kuma ya fashe amma kuma babu jini ko alama. Mahabub kuwa jin ƙarar da ta yi ne nan hankalin shi kuma ya yi mummunan tashi, domin yana tsoron a ce wani abu ya samu Aslamiya ta dalilin shi. Kafin ɗaliban siyo kanta, tuni kuma wata guguwa ta turnuƙe makarantar. Babu abin da kunnuwanka za su jiyo maka sai ihun ɗalibai. Haka wannan guguwa ta rinka zubar da wani sashe daga cikin ginin makarantar yana faɗo ma ɗalibai. Ganin wannan ibtila'in da ya faɗa ma makarantar ya sa malaman fitowa da gudu, domin sun lura abin ya fi ya yi kamari a filin bol ɗin. Haka suka fito, ƙasa na shigar musu ido, har suka ƙarasa cikin filin. Duk labulayen da za su yi amma duk ɗaliban da za su yi ne amma ba su jiyo ɗalibi ko ɗaya ba. Don haka ƙara ƙaimi suka yi domin ceto rayuwar ɗalibansu. Abinda suka fahimta shine a hankali wurin ke rugujewa, guguwa ce kuma ta fara lafa har ƙurar ta ƙarasa wucewa. Nan fa malaman suka shiga tashin hankali, domin sanadin firgitar da ɗaliban suka yi wasu duk sun some. Mahbub suka hango can gefe, kan shi yayi raga-raga ya tarwatse ginin. Ganin wannan tashin hankalin nan anti Surumana ta yanke jiki ta faɗi. Jami'an tsaro sun yi ma makarantar ƙawanya, domin labarin irin guguwar da aka yi a makarantar ta riske su, domin ba makarantar kaɗai ba ma, hatta unguwar duk sai da ta shafa. Nan fa suka taras da tashin hankalin mutuwar Mahbub.
Mahaifin shi na ganin gawar shi yanke jiki yayi ya faɗi ya some. Aslamiya kuma bata shiga bus ba ranar da ƙafarta ta koma gida tana layi kamar gidan kafirai. Haka zaki shigo mana babu ko sallama? Ina ce ta faɗa tare da bin bayan Rumana. Ok, tare da bin bayan Aslamiya. Ki daina shiga sabgata, ta ji wata murya ta faɗa domin ta tabbatar wannan ba murya Aslamiyya bace. Ladiyo, kin ji muryar da na ji kuwa? Aslamiyya ta yi magana da ita. Ina ce ta faɗa. Ni fa al'amarin nan yana bani tsoro, wannan murya kamar ta diyar aljannu. Motsi da suka jiyo ne a cikin kicin ɗin ya sanya su ficewa da sauri. Kafin su ƙarasa, sautin ihun Lubani ya doki dodon kunnensu, don haka a guje suka ƙarasa ficewa. Shigar su kicin ɗin nan suka yi tozali da Aslamiya shaƙe da Luba. A gigice suka ƙarasa gurin gudun kada kuma a yi masu kisan kai. Subhanallahi, Aslamiya, lafiyar ki kuwa? Me ya same ki ne wai? Kina hauka ne zaki shaƙe matar mahaifinki? Ina ce ta ƙarasa cike kuma da tashin hankali. Aslamiya, baki ake wa magana ba, me ke damun ki wai haka da ko kai kin kasa ma ɗagowa bare ki dube mu? Ba ni za ku tambaya ba, ku tambayi Luba abinda na iske ta tana aikatawa. Asalamiya ɗin ce ta faɗa. Ke Luba, me ya haɗa ki da ita? Tsaba azabar da ta ziyarci Lubabatu ne ta ma kasa buɗe baki ke magana, sai ido da take ta rarrabawa. Su Yalwa sun ga tashin hankali domin dai duk wani ƙarfinsu duk haɗa don da suka haɗa, amma sun kasa kuma ƙwatar Luba ɗin. Allah ya taimake su sai ga Awal ya dawo gidan. Da ƙyar ya samu kuma ya ɓamɓare Luba ɗin daga da ta kusa suma. Cike da ɓacin rai kuma yake tambayar Aslamiya dalilinta na yin haka. Magani take zuba maka a cikin abinci, tana so kuma ta mallake ka ne ko kuma ta kashe ka, kowa ma ya huta. Luba makiran mace ce, ba ta da imani, tana iya aikata komai ma saboda kuɗi. Aslamiya ɗin ce ta faɗa. A fusace Awal ya fara magana, ki rufe min baki ko in zo in tattaka ki. Ke wace irin yarinya ce da har kike da zarra daga ɗaga hannunki da ki matar mahaifinki? Wannan ita ce tarbiyyar da na baki? Ta ya aka yi nema kika san ta zuba maganin? Da haka ki fita ido na in rufe. Ba ni son wani abu na reni kuma ya ƙara shiga a tsakankaninki da mata da ita, domin matsayin uwa take a gare ki. Ya ƙarasa magana kuma a matuƙar fusace. Lokaci ɗaya idanun Islamiyya suka kaɗa suka yi jajir, jijiyoyin kanta kuma duk suka yi burɗin burɗin. A guje ta shige ɗakin ta tare da turo ƙofa da ƙarfi. Wannan bugun ƙofa da su Inna Yalwa suka ji sai da suka tsorata matuƙa. Anya yarinyar nan kuwa babu ƙamshin gaskiya a lamarinta? Ki duba ki ga fa yanda Luba ta yi tsuru tsuru da ido kamar an kama bera a buta. Ni fa ina zargin yarinyar nan domin rashin mutuncinta na san komi za ta aikata. Inna Yalwa ɗin ce ta ƙarasa zancen. Ni fa tuni na tsorata da yarinyar nan. Na san Awali ya yi kuskuren fahimtar ta. Anya Yalwa, ba za mu haɗa kayan mu ba mu koma Zazzau yanzu nan? Kada fa mu ma wata rana ta samu shinkafar bera ta zuba mana ga abinci mu ci duk mu yi musai. Inda Ladiyo ce ta faɗa. Mu ɗan ƙara jinkirtawa mu gani, domin na lura yarinyar nan tana so ne ta mallaki Awwalu, ta raba shi da komai nashi bayan ta ga bayan mu muma. Inna Yalwa ce ta faɗa haka. Yanzu dai mu je mu fara rarrashin Islamiyya ɗin kada ta cutar da kanta, cewar Inna Ladiyo. Bugun duniya sun yi ma ƙofar Islamiyya amma ta ki buɗewa. Kiran sunanta suka ci suka yi suka gaji kuma suka gaji da bugun ƙofar. Duk wanda ta sake buga mana ƙofa sai hannunta ya daina amfani, suka ji Islamiyya ɗin ta faɗa. Yalwa, in baki ba ni guri, ba za ni tsaya a lalata man hannu a banza ba, so nake in mutu da hannu na ras. Cewar Ladiyo ɗin kuma tana ƙoƙarin barin gurin. Yo ina za ki tafi ki bar ni Ladiyo? Ai kafar ki kafata, domin in dai kika ji yarinyar nan ta faɗa abu to sai ta aikata. A tare suka bar ƙofar ɗaki suka kama hanyar gabansu. Suka kama hanyar gabansu. Har dare yayi amma kuma babu Aslamiya, ta ƙi buɗe ƙofar ɗakin. Awal ne ya ce ku ƙyale ta, idan ta ji yunwa za ta buɗe. Luba ko daɗi ne ya lulluɓe ta, domin ko ba komai ta san aikinta ya fara ci. Wasa-wasa har gari ya waye, Awwalu ya fita amma kuma Asalamiya bata buɗe ba. Juyin duniya an yi amma bata tanka ba. Cikin rashin sa'a ko ranar sai Awwalu bai dawo cin abincin rana ba. Sai gab da magariba ya shigo gidan, ko zama bai yi ba sai Inna Yalwa suka tilasta mashi sai ya buɗe ƙofar nan. Jiyan har yanzu Asalamiya bata buɗe ba yasa shi kanshi ma ya girgiza. Wani mulmulelan ƙarfe ne ya ɗauko tare da kuma bugun ƙofar, sai ga ta ta buɗe da ƙarfi.
Kutsa kai suka yi cikin ɗakin nan fa suka ga abin da ya ƙololuwar ta musu da hankali. Su Inna Yalwa ne suka fara salati da sallallami cikin tsantsan tashin hankali. Haka rayuwa kuma ta ci gaba tafiya. Yau kimanin wata ɗaya da 'yan kwanaki kenan Rumana na kwance bata san wanda ke kanta ba. Duk inda suka ji mai magani tafe suke suna kuma, domin Allah ne kaɗai ya san inda yake, inda za a dace. Rukayya kanta yanzu abin ya ma fara damunta, domin da da farko ta ɗauka ma abin duk wasa ne Rumana ta shirya, sai yanzu kuma ta fahimci abin dai da gaske ne. Bintu kuwa ganin yar uwar ta cikin wannan hali ba ƙaramin tayar mata da hankali ba. Gani take yi ma kamar ita ma mutuwa za ta yi kamar yadda ya Sadiq ɗinta ya tafi ya bar su. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na,